Taronta kashi na 65 a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, mai girma Bola Ahmed Tinubu, tare da halartar shugabanni da wakilan ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya. Wannan zaman taro ya mai da hankalin shi sosai-sosai a kan kyakkyawan jagoranci, demokaradiyya, zaman lahiya da tsaro. Haka zalika, a cikin sanarwar bayan taro, shugabannin ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO sun yi tir da Allah wadai, inda suka nuna rashin jin daɗinsu game da maganar ɗebe kariya da aka ce an yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da kuma ci gaba da riƙe shi da ake yi ba bisa kan ƙa'ida ba. Kasancewar idan ba a manta ba, kotun CEDEAO da kanta ce ta yanke hukunci a wata ranar 15 ga watan Disamban shekara 2023, inda ta bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shi ke da gaskiya, wanda ta ba da umarni tun a wancan lokaci na a sake shi cikin gaugawa ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba. Haka abin ya kasance a jiya. Sanarwar ta shugabannin ta yi kira da babban murya akan cewa a gaggauta sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ba tare da sharaɗi ko ɗaya ba. Daga cikin manyan batutuwa da sanarwar bayan taron ta mai da hankali a gare su, akwai batun demokaradiyya, kyakkyawan jagoranci, zaman lahiya da tsaro, da kuma ci gaban tattalin arziki, abin da ya kawo maganar samar da kuɗin bai ɗaya na ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO da ake kira da suna ECO. A cewar sanarwar, tuni komi ya kan kama gadan-gadan, lokaci ne kawai ake jira a cika ƙa'idodi da sharuɗan da ya kamata a ce waɗannan kuɗi da aka san da suna ECO sun fara aiki a cikin illahirin ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO. Akan abin da ya shafi zaman lafiya da tsaro da kwanciyar hankali, ƙungiyar CEDEAO ta jinjina ma zaman taron da ministocin kuɗi da na tsaro na ƙasashe mambobinta suka gudanar tun a kwanakin baya, inda ta yi na'am da tayin da suka yi mata na a samar da runduna ta musamman wacce za ta ƙumshi dakaru 5,000. Amma kawo yanzu cikin gaugawa za a samar da wata runduna, ko kuma mu ce muku birgad, wacce za ta ƙumshi dakaru da yawansu ya kai 650, abin da zai ba ƙungiyar CEDEAO damar shiga ƙafar wando guda da 'yan ta'adda ta hanyar samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashe mambobinta. Abin da ke buƙatar saka maƙudan kuɗi zunzurutu wuri na gugar wuri da yawansu har ya kai sama da miliyan 500 na dalar Amerika. Wanda shugaban ƙungiyar ta CEDEAO Bola Ahmed Tinubu, wanda aka sake ba shi yarda da amana ya ci gaba da jagorantar ita wannan ƙungiya a wani wa'adi na tsawon shekara guda, ya yi kira ga sauran ƙasashe mambobin akan kowa ya ɗarma tazarar wandon shi, dukkan nauyin da ya rataya akan kowace ƙasa na bayar da tata gudunmawa domin ganin cewa wannan runduna ta ƙungiyar CEDEAO ta kama aiki gadan-gadan kuma sun shiga kafar wando guda da ta'addanci a duk faɗin ƙasashe mambobin ita wannan ƙungiya. Haka zalika, akan abin da ya shafi maganar ficewar ƙasashe uku da suka yi ikirarin cewa sun ba CEDEAO baya har sun kafa wata ƙungiya da ake kira da suna AES. A nan wurin ma ƙungiyar CEDEAO ta yi kira da babban murya ga shugaban kwamitin zartarwar ita wannan ƙungiya na ganin cewa an maido ma waɗannan ƙasashe uku hankalinsu cikin jikinsu, saboda maganar ficewa cikin ƙungiyar CEDEAO ba alheri ba ne ga al'ummominsu. Ganin cewa a cikin jawabin da shugaban kwamitin zartarwar Dr. Aliyu Ture ya bayyana a jiya, ya hannunka mai sanda ta hanyar bayyana jerin koma bayan da za a iya fuskanta ta ɓangaren tsaro, tattalin arziki, shige da fice, kasuwanci da dai sauransu. Akan haka ƙungiyar CEDEAO ta ce a yi aiki da ayar dokan nan mai lamba 91 ta cikin kundinta wacce aka amince da ita a shekarar 1993, wacce ta tanadi cewa ko da wata ƙasa ko wasu ƙasashe sun yi barazanar cewa sun huce cikin CEDEAO, to sai an shekara guda kakin a amince da wannan buƙata. Kenan har yanzu waɗannan ƙasashe guda uku suna da babbar dama na su yi karatun ta natsu, su maido hankalinsu cikin jikinsu, su tausaya ma al'ummominsu.
Ganin cewa lahirin ƙasashen uku suna fama da matsaloli na tattalin arziki, tashe-tashen hankula, wanzuwar ta'addanci, abin da ake ganin cewa in aka ƙyale su aka ba su baya za ya zama babban illa ga yankin Sahel gaba ɗaya baki ɗayan shi. Don haka waɗannan ƙasashe guda uku, Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar, suna da har zuwa 1 ga watan Janairun shekara ta 2025 da ke shirin kamawa na su komo akan wannan magana da suka yi ta cewa sun huce daga cikin CEDEAO. Abin da ma yasa sabon shugaban ƙungiyar ta CEDEAO, Ahmad Bola Tinubu, ya naɗa shugaban ƙasar Senegal a matsayin manzo na musamman da za ya shiga tsakani, ya kai gwabro ya kai mari, tare da haɗin gwiwar Faure Gnassingbé na Jamhuriyar Togo, domin su sasanta da waɗannan ƙasashe guda uku, a ƙara jayo hankalinsu, a bayyana musu irin illar da ke tattare da wannan karan aiki da suke son su yi, wanda za a ji ma al'ummomin da ke rayuwa a cikin waɗannan ƙasashe uku, musamman ma waɗanda ke rayuwa a cikin jihohin Doso, Maraɗi, Zinder, Tawa da kuma Difa, ganin cewa duka waɗannan jihohi sun yi iyaka da makwabciya tarayyar Najeriya, a gefe ɗaya kuma Doso har ila yau ta yi iyaka da Jamhuriyar Benin. Idan har ya zama na kulɗa ta yanke, ta tabbata waɗannan ƙasashe sun hice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, to abin za ya kawo babban illa gami da koma baya. A iya cewa abin za ya baro baya da ƙura. Kaka za kai ka kwatanta ma mutumin da ke rayuwa a Malam Hatori ko Gaidam da Mai Nasaruwa, ka kwatanta mai cewa a'a, baya da nasaba da makwabciya tarayyar Najeriya, amma yana da dangantaka ko nasaba da Burkina Faso ko ƙasar Mali? Kaka za kai ka kwatanta ma mutumin Ɗan Isa ko mutumin Birnin Konni ko mutumin Illela Amarawa, ka kwatanta mai cewa a'a, babu wata hulɗa ko wata dangantaka tsakanin shi da mutumin da ke rayuwa a makwabciya Jamhuriyar Nijar ko kuma mutumin Gaya? Wani irin kwatamce za ka yi mai ka kwatanta mai cewa an yanke alaka, an yanke hulɗa tsakanin shi da mutumin Malanville? Lalle kai akwai buƙatar a yi babban nazari gami da hangen nesa dangane da wannan mataki da ake shirin ɗoka, wanda tamkar a hana ma jariri shan nonon uwar shi ne da ƙarfi da yaji. Ma'ana, al'ummomin da ke rayuwa a waɗannan yankuna za a jawo musu matsaloli tsakanin wannan da wancan ɓangare na ƙasashen da suke da maƙwabtaka da junansu. Kasuwanci, hulɗa, zamantakewa, duka abubuwan za a kalar da su. Abin za ya kawo babban koma baya, musamman ma maganar da aka yi ta cewa yanzu in hakan ta tabbata sai an yi zancen visa ko sai an yi zancen fasfor ko sai an yi wani zancen carte de séjour, duwan kasuwanci, duka abubuwa za su taɓarɓarewa, za su hancakale. Tun a jiya ana ganin cewa hankulan al'ummomi ya tashi matuƙa gaya, alamar da ke nuna cewa ko kusa al'ummomin da ke rayuwa a waɗannan yankuna ba za su amincewa da wannan bahaguwar dubara ba da sojojin da ke nan suna cin karensu ba babbaka a cikin ƙasashen uku. Shi dai abin riƙe dangane da wannan sato kasa katsi tsakanin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO da waɗannan sojoji uku da suka ce sun koma dabara guda, sun kafa tasu ƙungiya da ake kira da suna AES, abu ne wanda baya aihuwar ɗa da ido. Kasancewar tun ba a zo ko ina ba, 'yan baɗa sun fara kuka, sun fara tsuwa, hankalinsu ya tashi. Sai mai fatan Allah ya kawo sauƙin al'amura kuma ya saman ma ƙasashen mu mafita. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.